Sallama. Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Lokaci yayi ne? To bari mu karanta wannan hadisin ƙwaya ɗaya sai mu cika insha Allah ta'ala. Shine hadisin Ibn Abbas ya ce uridat alayyal umam. Hadisin dan Abbas yake cewa uridat alayyal ummu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an bijiro mun da al'umomi. Sai ce fara'aitun nabiyya wa ma'ahu ruhait. Sai na ga wani annabin da aka nuno min shi da jama'arsa. Sai na gan shi tare da 'yan jama'a babu yawa. Wan nabiyyu wa ma'ahu rajulun wa ma'ahu rajul war rajulan. Wani annabin sai aka nuno min mabiyan da suka yi imani da shi kaɗai mutane biyu ne. Yace haka aka nuno min annabawa. Sai ya ce wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahadun. An nuno min wani annabin ma har ya mutu ya koma ga Allah ba wanda ya yi imani da shi. Sai ce izru fi ali sawadun azim. Ina zaune kawai, ina nan a yadda nake a haka kawai sai aka sake bijiro min da wasu dandazan mutane, ga sunan sawa, wato kaman duhun dandazan mutane haka masu yawa. Sai annabi ya ce fazannantu annahum ummati. Sai ne tsammanin cewa wa'innan mutanen da aka turo su al'umma ta ce, saboda annabi ya san babu annabin da ya kai shi yawan jama'a. Faƙila li, sai aka ce man haza Musa wa qaumuhu. Ai wannan ba al'ummar ka wace, Annabi Musa ne da al'ummarsa. Walakin zur ila al-ufki, sai aka ce amma ƙara daga kanka ka ƙara kallon sama. Fa nazartu, sai na kalli saman, fa iza sawadun azim, sai na sake ganin wani ayari na danzazan mutane da suka fi wancan yawa. Faƙila li, sai aka ce mun inzir ila al-ufki al-akhir, duba can sama na ƙarshe. Fa iza sawadun azim, sai na ƙara ganin dandazan mutane. Faƙila li hazihi ummatuka, wa'innan su ne al'ummarka, aka gaya manzo Allah. Annabi sai aka ce masa wa ma'ahum sab'una alfan yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. A tare da wannan al'ummar naka akwai mutane guda 70,000 da za su shiga cikin aljanna babu hisabi babu azaba. Hadisin yana da tsayi, ina ga za mu tsaya a nan saboda bayanin shi yana da yawa. To wannan yana nuna maka kafin mu karasa hadisin nan da yake cewa an ya ga wasu annabawan da 'yan jama'a, wasu mutane biyu suka yi imani da shi, wani ma har yayi wa'azi ya gama ba wanda ya yi imani da shi. Wannan yake nuna maka cewa ba wai yawan jama'a shine gaskiya ba, an gane? Sannan ba buƙatan ka cewa dole sai mutane sun bi ka ba, ko dole sai mutane sun yarda da abin da kake kai ba. Almuhalli shahid, ka isar da saƙon Allah. Wa'inda suka karɓa sun rabauta, wanda kuma suka ji karɓa kai dai ka saukewa nauyi. Amma a yau sai ga mutane ana hukunta gaskiya da yawan jama'a. Sai mutane su ga gasa akan ɓata fa, amma sai kalla ya ce ni yanzu duk taron mutane na a ce mu 'yan wuta ne, a ce kuma abin da muke ba daidai ba ne. To yau ba ka ganin taron mutane a wajajen fati, wannan abin sai nuna cewa su daidai suke yi. To sai ga mutane sai ga wanda ba su bayanci addini ba sai su riƙa cewa ai yawan mutane mabiya wai shi yake nuna cewa wai ai akan gaskiya suke. Shi kuma ba haka ba ne. Idan har hakan ne to wa'annan annabawan kaga yana nuna maka cewa ba su da jama'a da yawa. Wannan mutane biyu yi imani suka yi imani da shi. Annabi ne ya zo yana gaya mutane gaskiya, amma mutane biyu suka yarda da shi. Wannan yake nuna maka cewa kar ka yarda da cewa ka damu da sai ka tara jama'a. Yi ƙoƙari duk abin da zaka isar ya zama gaskiya ne kuma tsakaninka da Allah kake isarwa. Sannan kar ka damu da yawan jama'an da za su bibiyi karatun ko su bibiyi saƙon. Yi saƙon dan dai al'umma ko da guda 10 ne biyar su amfana. Ya fi dubbunne su bi ba su amfana ba ko kuma ba su yarda ba. Amma biyar sun yarda ya fi dubu su bi ba su yarda ba. Ko ba haka ba? To shi mutane da dama wasu yawa, kowa yanzu ya ruɗe, yana so su ya tara mabiya. So yake dole ya tara mabiya jama'a su mai hidima da ƙarfi da yaji.
Da ƙarya da dabara da iskanci da waye-waye sai ya tara mabiya. To amma fa wa'annan mabiyan da ka tara, idan ya zama to ba akan gaskiya kake ba, ƙarshe fa halaka ce. Kuma ƙarshe in an tashe ka a kiyama kai da su, me zai biyo baya? Za su tsine maka, za ka tsine musu. Wannan ƙa'ida ne, haka Allah ya faɗa. Ba haka Allah ya faɗa ba? Yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Rabbana me atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'anan kabira. Allah ka tsine musu tsinuwa mai yawa. Tun a nan durewa su mata a nan za ga ana ta abubuwa. Amma mutane yau sai aka ruɗe, suna yin duk abin da wai za su jama kansu jama'a. Wani a Facebook ne yana neman followers, followers nashi yake nema. Amma me yake karantar da su? Me yake dora su a kai? Gaskiya ne? Sunan annabi yake karantar da su? San annabi ne? Shiryar annabi ne? Ya ina amfanin da jama'ar da zaka taro su gaba ɗayansu ba mai bin manzo Allah cikin su, ba mai koyi da sunnarsa, ba mai ɗabbaka, ba mai kishin annabi cikin su? Ina amfanin wannan jama'ar? Babu amfani. To saboda haka a matsayinka ne mai wa'azi, in ka isar da sako ka sauka, me damuwarka, me dame ka? Kar ma mutane su yi aiki da shi mana, kar mutane ma su saurara su yi me? Kai dai ba ka isar ba, me damuwarka, me biyo bayan haka? To shi addini ba a yin sa da ƙarfi. Addini ana yin shi ne bisa hikima da kuma natsuwa da bi a sannu sannu. To kaga ya nuna maka cewa kar ka damu da yawan mutane. Dan ga wani annabi, annabin Allah ne, wahayi ake masa, amma mutane biyu suka yarda da shi. Wani kwata-kwata har ya gama wa'azin ba wanda ya imani da shi, aka yi koma. Har ya gama wa'azin ba wanda ya imani da shi. To me damuwanka da har sai ka tara jama'a, da har sai an bi ka, da har sai an yarda da abin da ka faɗa, da har sai an yi amana? To sai me? Mutane in ka gaya musu sun yarda ba ya rage nasu ba? Azabar da ukubar taka ce ba taka bace, ta Ubangiji ce. Su bayan nawaye? Na Allah ne. A duk lokacin da kake so sai ka tirsasa mutane sun yarda da abin da ka zo da shi, a lokacin ka buɗe ma kanka mafi mafi girman babin sharri. Da a wannan lokacin zaka fara hada da ƙarerayi da dabarbaru da waye-waye saboda dande awa a yadda da kai. An gane ai. Wai yanzu abin da wasu yan bidiya suke shine sai a je shafin malaman sunna. Idan su suna karatu a shafukansu, sai su duba mutane nawa ne ke bibiyan karatun online. Yanzu sake zuwa su je shafin malaman sunna, nawa ne ke bi. In sun duba shafin sai su screenshot, sai su ce to kun ga bambancin ba akwai tazara. Can malaman sunna ne suke karatu ba abin su da yawa, nan su kuma ana abin su da yawa. Wannan shi ya nuna cewa abin da kake kai gaskiya ne. Hasali ma mutane sun fi yarda da hayaniya, sun fi son din da za a yi hayaniya. Amma da zo a zauna a ce karatu za a yi, ba bi za su yi ba.
Ba kowa ke fahimtar karatu ba.
Eh?
Karatu ba kowa ke fahimta ba, yasa ba kusa da hayaniya.
Ba. Saboda haka wannan shi ne, kar mutum ya damu kansa. So da dama wani lokaci ma Allah yakan ɗabbaka da'awarka bayan ka mutu ne. Sai bayan ka mutu sai Allah yawa ya tashi kayansa. Duk karatukan da ake duk suna nan a aji. Lokaci zai zo da jama'a za su buƙaci wannan karatu.
Malam, wani baya fahimtar karatu ne ba, shi yasa baya biya. Saboda ni karatu ba.
To Allah ya datar da mu, Allah ya mana tawfiki, Allah ya shiryar da mu. To da haka jama'a a nan za mu tsaya. Malam ya kuka kare da malam ne? Okay. To a nan za mu tsaya sai zuwa to yaushe za mu yi hutu ne? Mu yi hutu yau ne? Sati mai zuwa?
Kana rufe da shema sai ka rufe wannan.
Na shema ma jiya aka su muka so mu rufe. To ina ga abin da za a yi, za mu rufe sati mai zuwa insha Allah. In mun zo mu yi karatu, to mun gama karatu sai kuma bayan sallah, sai kuma tafsirin azumi da za mu ci gaba da yi insha Allah. Shi ma da shema da mun so mu rufe jiya, sai abin karatun da muka ɗauko bai gama ba. To amma za mu rufe shi ma sati mai zuwa insha Allah. Haka nan duk sauran majalisosin mu duk sati mai zuwa za mu rufe. Haka shikenan sai kuma a fuskanci Babban wata mai zuwa wanda za a zo a raba gafara a cikin ta, kowa sai ya dage ya zage dantse. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la.